الحديث الخمسون، hadisi cikon na 50. An Abdullahi ibn Yusr kala, an karbo daga Abdullahi ibn Yusr yake cewa atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama rajulun a'rabiyyun, wani mutum mazaunin karkara ya zo wurin annabi, fa kala, sai ya ce da shi: ya rasulullah, ya manzan Allah, inna shara'i al-islam qad kafurat, shari'o'in musulunci sun yawa, a ce kai kaza, a ce ka bar kaza, a ce kai kaza. Fa babun natamassaku bihi jami'un, faɗa mana ɗan abu da za mu riƙe wanda mun san ko ana ha maza ha mata ba za mu saki ba. Sauran kuma yau mu yi, wata rana idan mun kasa yi, to wannan Allah ya ga dai himmar mu. Amma dai a faɗi wani abu guda ɗaya da za mu riƙe wanda ba gudu ba ja da baya, sai an yi shi ko ana cikin me. Qala, sai annabi ce: la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. In dai kana son abin da zaka riƙe ba wahala, kai ta yi, ko da kuɗi, ko mun talaucin ka zaka iya yi, ko mun kuɗin ka zaka iya yi, kana da mukami, baka da mukami, kana kwance a gadon asibiti, a gida kake, matakar kana da rai zaka iya yi. Yace to ga zikirin Allah: la yazalu lisanuka rataban min zikrillah, kada harshen ka ya bushe wajen ambatan Allah, ya zanto kullum harshen ka jike jigib, yawuna gudana saboda ambatan Allah. Abin da yake nufi, ka zanto mai ambatan Allah a tsaye, a zaune, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. To wannan shine cikon hadisi na 50, wato idan an kara da guda takwas da Ibn Rajab al-Hanbali ya kara kenan. Kuma wannan shine ƙarshen fassarar wannan littafi mai albarka na Arba'una Hadis. Abinda duk muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuma, to Allah shi yafe mana. Domin dan adam duk yadda ya kai ga son ya ga ya faɗa abu daidai, tunda shi ba masumi ba ne, zai iya yin kuskure. Saboda haka duk abin da muka yi na kuskure, muna fatan Allah ya yafe mana, kuma Allah nuna mana kuskuren mu. Idan mun zo darasin a wani lokacin kuma sai mu gyara. Dan haka dan adam yake ajizi ne. Kamar yadda na faɗa, hadisai uku ne aka yi magana a kansu dangane da zaifancin su. Hadisi na farko, wato inna Allah farada fara'ida, sannan hadisi na biyu, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Na uku ne cikin guda biyan nan, ko dai izhad fi ma inda Allah yuhibbuka nas, waɗansu suka ce da shi, waɗansu suka ce a'a, hadisin ƙarshe da ke ciki a wurin shi Nawawi din na ƙarshe da ke cewa law ataitani bi qurabil ardi khataya la, wannan dai hadisin na ibn adama innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu, waɗansu suka ce wannan shine da'ifi din. Ma'ana dai wannan duk ijtihadat ne na malamai dangane da sahihantarwa ko da'ifantarwa. Ƙwaƙwalwa ta dai ta tabbatar da wannan guda biyun, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, da kuma inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha na Daraqutni. Na uku ne ko dai izhar fi ma inda Allah bukan nasu, wanda mun ce mun bi ta waɗansu hanyoyi mun gane ingancin sa, ko kuma na ƙarshe, wato law ataitani bi qurabil ard khataya, wannan ba zan iya tuno maganganun malamai ba a kansa. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.